الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Shiri ne da muke kawo muku takaitaccen tafsirin Alkur'ani mai girma, musamman wa'innan surori wa'inda kullum muna karanta su, yaranmu suna karanta su a islamiyu haka da sauransu. Wa'innan surori wa'inda suke cike da ilmoma, wa'innan surori wa'inda suke cike da wa'azoza iri-iri, duka tunda wa'innan ayoyi suna maimaituwa a tsakankaninmu, ya kamata mu ji ma'anoninsu, mu ji saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala izuwa gare mu. Mu taƙaita, ba za mu faɗaɗa maganan da wato maganganun malamai ba har mu manta wato maksudin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son ya gaya mana. Muna ƙoƙarin taƙaita magana ne domin saƙon ya shiga kai tsaye, ya tafi kai tsaye zuwa zukatan bayi. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a wancan zama mun kai ƙarshen suratu Abasa, mun faɗi wa'insu fa'idoji da suka danganta game da suran. Yau kuma za mu fara wato bayani akan suratu Takwir, idan shamsu kuwirat. Ita ma sura ce makiya, kuma kamar yadda na faɗi a game da surori makiya, wato surori ne wanda suke ƙoƙarin dasa tauhidi a cikin zukatan mutane, a ji tsoron Allah, a bautata mishi shi kaɗai, kar a haɗa shi da wani. Sa'an nan kuma suna gaya mana ƙarshen mutane a wato ƙarshen mutane a duniya ita ce tashin alkiyama, kuma da ababen da za su faru a tashin alkiyama. Kusan wannan suran gaba ɗaya ta yi mana magana ne akan tashin alkiyama da ababen da za su faru a tashin alkiyama. Mu saurari karatun suran daga bakin malam tukunna, sannan sai mu zo mu yi bayani game da abin da Allah ya sauƙaƙa mana a cikin suran insha Allahu.
Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'ad. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah tabaraka ta'ala kai tsaye ya tafi ne zuwa ga ababen da suke faruwa ko za su faru a nan tashi alkiyama. Ya ce idan shamsu kuwirat, ku tuna lokacin da Allah tabaraka ta'ala zai takure rana, ya matse ta, ya rage mata girma, kuma haskenta ya tafi. Wa idan nujumun kadarat, sa'an nan kuma lokacin da za a ɓaɓɓallo da taurari, a ɓaɓɓallo da taurari gaba ɗayansu, kuma a shafe musu haske, su ma za kasance ba su da haske. Wa idal jibalu suyirat, a ranar tashin alkiyama ne za ka ga duwatsu komin girmansu suna tafiya yadda ka san giragizai suna tafiya, su ma haka za ka ga suna tafiya suna kai kawo. Yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa a wata sura, wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. A ran tashin alkiyama za ka ga wato duwatsu komin girman su, kai kana ganin su a kakkafe suna da girma kuma ba wanda ya isa ya ɗaga su, sai ka ga suna tafiya a sararin samaniya ran tashin alkiyama sai fita musiban wannan ranan, yadda ka san wato giragijai na kai kawo a sararin samaniya, haka za ka ga duwatsu suna kai kawo. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa idal isharu uttilat, hakanan a ran tashin alkiyama za ka ga raƙumma, musamman raƙuma masu tsada masu ciki, za ka ga ma'abotan wannan raƙuman sun rabi da su, sun kama gabansu, kowa ya kama gaban shi ya gudu yana neman mafaka. Saboda kamar yadda ya gabata a wancan suran, hatta annabawa kowa ma za ka ji yana cewa nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake, li kulli imri'in yawma idhin sha'nu yughni. Kowane mutumi a ran tashi alkiyama akwai wani abu da ya sha mishi kai, akwai wani abu da ya dame shi. Saboda haka ran tashi alkiyama duk dukiyan mutum da duk abin da ya mallaka, hakanan zai gudu ya bar abin da ya mallaka. Larabawa ba su da dukiya sama da raƙumma, musamman ma raƙumma masu girma masu ciki, amma hakanan za su gudu su bar su. Wa idal wuhushu hushirat, hakanan a ran tashin alkiyama za ka ga dabbobin daji, musamman irin wanda ake tsoron su, za ga duk an tashe su tare da mutane, kowa yana ta kan shi ne. Shi ita dabban tana ta kanta, shi ma mutum yana ta kan shi. Za ka ga zakoka da damisu da sauransu, kowa yana ta kan shi, an tashe mu gaba ɗaya tare. Sa'an nan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce wa idal biharu sujirat, hakanan ran tashin alkiyama za ga albihar, za ka ga wato tekuna da koguna gaba ɗaya sujirat, an kunna musu wuta, sun zama wuta kawai gaba ɗaya. Kaga kogi da ake tunanin za a samu ruwa, kaga kogi da ake tunanin za a samu sanyi, to sun an juya su sun zama wuta gaba ɗaya. Kaga akwai musiba a ranar. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Wa idan nufusu zuwijat, a wannan ranan kowace rai za a haɗa ta da wanda ta fi kama da ita. Mummunai a tashe su tare da mummunai, hakanan kafirai a tashe su da kafirai, masu kirki suna tare da masu kirki, haka 'yan iska suna tare da 'yan iska. Shi yasa ake son ka yi abota da mutane na ƙwarai, ka yi abota da mutane na gari, saboda tare za a tashe ku kuma makoman ku ɗaya. Idan ka yi abota da mutane marasu kirki, idan ka yi abota da mutane wa'inda ba na gari ba ne, to ran tashi alƙiyama tare da su za a tashe ka. Hakanan ka yi abota da masu imani mummunai, to ran tashi alƙiyama tare za a tashe ku. Saboda haka kowa za a tashe shi da wanda ya yi kama da shi. Allah tabaraka ta'ala ya ce kuma wa idal mau'udatu su'ilat, hakanan al-mau'uda, jinjira da aka haifa a zamanin jahiliya, in sun haifi ɗa namiji suna farin ciki, in sun haifi ya mace suna baƙin ciki, saboda baƙin ciki ma sai su je su haƙa rami su rufe ta. In sun haƙa rami sun bizne ta. Allah ce to idal mau'udatu su'ilat, ita yar, ita jaririyar da aka Haƙa rami aka bizne ta, a ran tashi alƙiyama za a tashe ta, kuma in an tashe ta za a tambaye ta bi ayi dambin qutilat, wai laifin me kika yi aka kashe ki? Allah tabaraka ta'ala wa idha suhufu nushirat, ran tashi alƙiyama ne za ga takaddun ayyukan bayi an baza su, kowa ya zo ya ɗauki nashi. In yayi mai kyau ya ga mai kyau, in ya saba ya ga abin da ya daidai da aikin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai mana mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma wa idha sama'u kushitat, a ran tashi alkiyama ne za a reɗe sama, za a reɗo sama reɗewa yadda ka san masu fiɗa suna reɗa fata daga cikin naman rago, haka za a reɗe sama, a reɗo ta gaba ɗaya, a naɗe ta. Yawma natwi sama ka tayyi sijilil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina. Allah tabaraka ta'ala ya ce yawma natwi samaa ka tayyi sijilil kutub, a ranan ne za mu naɗe sama yadda ka san masu rubutu yadda suke naɗe littattafansu, suke rufe littattafansu, suke naɗewa, haka za a naɗe sama. Wai da sama uku shi haka nan za a reɗe sama a ran tashi alƙiyama, reɗe wanda irin yadda masu wato fiɗa suke raba naman jikin wato fata da nama a jikin dabba, haka za a reɗo sama gaba ɗaya a yanko ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana mai kyau. Ya ce wa idan aljahimu su'irat, a ranar ne fa za a rura wuta, rura wutan jahim, za a rura ta, tana kunna fa, amma za a ƙara rura ta, a busa ta, ta ƙara wato zafi domin ta ƙoni kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana tsari. Wa idan jannatu uzlifat, a ranar ne kuma za a kusanto da aljanna ga mummunai masu jin tsoron Allah. An rura wuta, ta ruru sosai, ta yi zafi, sa'annan kuma an matso da aljanna ga masu tsoron Allah. Sai Allah ce alimat nafsun ma ahdarat, kowace rai, kowane mutum a wannan ranar ya san abin da ya gabatar, ya san aikin da ya yi. Saboda haka idan aikin da zai kai shi aljanna ne ya sani, idan aikin da zai kai shi wuta ne ma ya sani. Allah ya kiyashe mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ga mai kyau. Allah ce fala uqsimu bil khunnas, Allah yana rantsuwa, wannan lamun za'ida ce, yana rantsuwa da taurari wa'inda suke ɓoyewa bayan fitowan alfijir. Fala uqsimu bil khunnas, Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da taurari wanda ba sa fitowa sai idan dare ya fara shiga sannan su fito. Aljawalil kunnas, idan baka gane su ba, su ne wa'innan taurarin da suke kai kawo a sararin samaniya, yanda kuma da alfijir ya fito za su ɓuya, za su ɓace gaba ɗaya, kamar yanda barewa take shigewa gidanta ta ɓace, haka wannan wato taurarin su ma suke ɓacewa idan alfijir ya fito, safiya ta yi. Wallaili idha as'as, Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da dare lokacin da ya gabato, kuma yana rantsuwa da wato dare lokacin da yake ba da baya alfijir na zuwa. Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da wa'innan ababen guda biyu, kamar yadda muka gabato. Allah tabaraka ta'ala a cikin suratul Nazi'at ya yi rantsuwa da mala'iku, a nan kuma Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da dare. Allah tabaraka ta'ala yana ga dama ya rantse da abin da yake so ya ga dama, kuma duk abin da ka ji Allah tabaraka ta'ala ya rantse game da shi, to wannan abin yana da muhimmanci ne ƙwarai da gaske. Amma kai ɗan adam baka da dama ka rantse da wani abu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Allah tabaraka ta'ala ya hana ku ku rantse da iyayenku. Allah ya hana ku ku rantse da duk abin da kuke ganin shi da girma. Allah ya hana su ku rantse, ya hana ku ku rantse da Kabarin annabi, ya hana ku ku rantse da Ka'aba, ya hana ku ku rantse da komi. Kar ku rantse hatta da annabi sallallahu alaihi wasallama da duk abin da kuke ganin girma. Allah tabaraka ta'ala ya hana ku rantsewa, balle ka rantse da kwaran kwasa. Duk Allah ya hana mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan, duk wanda shi ya kasance sai yayi rantsuwa. Dama ita rantsuwan ma ba a cika sayin yawaita ta ba, amma in ka matsa sai ka rantse, to falyahlif billahi aw liyasmut, ko ka rantse da Allah ko kai shiru. Kai a matsayinka na bawa kenan. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya rantse da abin da yake so. Kaga anan ya rantse da dare lokacin da yake gabatowa, kuma ya rantse da dare lokacin da yake ba da baya. Sa'an nan kuma subhi idza tanaffas. Sa'an nan kuma Allah tabaraka ta'ala ya rantse da asuba, lokacin alfijir, lokacin da safiya take yi. Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa. Mecece dalilin rantsuwan? Innahu laqur'anun karim. Lallai abin nan da muke karanta muku a yanzu, abin da kuke ji ake muku tafsirin shi kullum, ana gaya muku shi, ana nanata mana shi, muna ji a sallah, muna ji a gidajen rediyo, muna ji a gidajen TV, muna ji a masallatai, kullum ana karanta mana, ana nanata mana, malamai suna karanta mana, suna lanata mana. Innahu laqawlu rasulin karim, innahu laqawlu rasulin karim. Lallai Qur'ani da kake ganin shi zance ne na Allah tabaraka ta'ala da ya aiko mala'ikan shi mai girma, shine mala'ika Jibrilu, ya isar mabayin Allah tabaraka ta'ala. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin, shi mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne, inda dhil arshi makin, a wurin Allah kuma yana da matsayi. Mala'ika Jibrilu shi Allah tabaraka ta'ala yake aikowa ko ya aiko da Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar yadda na faɗi a shirin da ya gabata cewa shi ƙur'ani, duk wanda ya ɗamfari da ƙur'ani sai ka same shi babba ne, sai ka same shi yana da girma. Na kawo misalai, shi mala'ika Jibril shi ne ya kawo ƙur'ani, sai ya zama a cikin mala'iku ya fi kowa girma. Annabi aka so kama da ƙur'ani, sai ya zama a cikin annabawa ya fi kowa falala da matsayi. Sa'an nan wannan al'umma aka so kama da ƙur'ani, sai ta bi sauran al'ummomi girma da matsayi. Hakanan an saukar da alƙur'ani mai girma ne a cikin watan Ramadan, sai alƙur'ani mai girma ya zama, sai watan Ramadan ya zama ya fi kowane wata girma da matsayi. Hakanan an saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadari, sai ya zama a cikin daren Lailatul Qadari a cikin kwanakin Ramadan ba wanda ya kai daren Lailatul Qadari girma. Sannan al'umman nan ma duk wanda ya fi kowa haddan Qur'ani shine ya fi kowa girma da matsayi. Hatta limanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi karatun Qur'ani shi zai muku limanci. Sa'annan Annabi alaihi salatu wasallam, hatta lokacin da aka yaƙin Uhud aka kashe sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo yana musu kabari, mutum uku a sasu a kabari ɗaya, mutum huɗu a sasu a kabari ɗaya, mutum biyar a sasu a kabari ɗaya, sai ya ce waye ya fi haddan Qur'ani, sai a gabatar da shi a fara sashi a gaba, saboda shi mai haddan Qur'ani babban mutum ne, duk wanda ya ɗamfari da Qur'ani mai girma ne. Saboda haka tun da shi Alƙur'ani mai girma ne, sai mala'ika Jibril shi ma ya zama mai girma, yana da matsayi a wurin Allah. Muta'in samma, a sama gaba ɗaya ana ma mala'ika Jibrilu biyayya, ana mishi da'a. Amin, gashi da aminci, ba maha'inci ba ne. Wa ma sahibukum bi majnun. Cikon rantsuwan kuma, lallai abokinku, lallai mutuminku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne, kamar yadda kafiran Qurayshawa suke ce ma Annabi alaihi salatu wasallam mahaukaci ne. To ba mahaukaci ba ne, da hankalinsa. Kuma kun san mai hankali ne, din a cikin ku ya rayu, kuma kun sani cewa a cikin kuma a cikin masu hankali ba wanda ya kai shi hankali, kuma kuna gabatar da shi a kan ababen kuma a rayuwa kafin a aiko shi. Na mene lokacin da aka aiko shi za ku ce mishi mahaukaci? Na mene lokacin da za a aiko shi, aka aiko shi za ku ce mishi makareci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne, ba makareci ba ne, dan saƙon Allah ne. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ahu, ya ga mala'ika Jibrilu bil ufuqil mubin, a sararin samaniya a bayyane. Ya ga mala'ika Jibrilu yadda Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi, ya gan shi da girma. Yace na gan shi kad saddal ufuq, yace na gan shi ya toshe sararin samaniya gaba ɗaya, In na juya gaba, baya, hagu, dama, ko ina na juya kawai shi nake gani. Ya toshe sararin samaniya gaba ɗaya. Ya ce walahu sittumi'atu janah, yana da fuffuke 600 ƙuru-ƙuru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu ɗan saƙon Allah ido da ido. Wa ma huwa al-ghaibi bi dhanin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba marowaci ba ne game da abin da aka aiko shi da shi zuwa gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayar da abin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi zuwa gare mu, yana bayar da shi kuma baya neman komi a wurin wani, yana bayar da shi ne ba tare da an biya shi ba. Ba irin bokaye wanda su ba za su amfanar da kai ba wai sai ka biya su, kuma sai ka biya su, amma za ka ba su ma sai ka ba su kuɗi mai yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, baya neman taro a wurin wani, shi yana neman ladan Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Ba shi da rowa game da abin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Sa'annan abin da yake karanta mana da Qur'ani ba zancen shi dan ne tsinanne ba, zancen Allah ne maɗaukaki. Fa aina tadhhabun? Yan uwa masu albarka, duk bayan wa'innan ababen da muka ji, duk bayan wa'innan hujjojin da muka ji, wai ina kuma za mu je? Wurin wa za mu je kuma? Allah yana tambaya, ina muke son mu je? Wurin wa muke son mu je kuma wurin wa muke son mu ƙarasa? Duk wa'innan hujjojin da suka gabata ba su isa su zama hujjoji da za mu gane Allah tabaraka ta'ala shine kadai abin bauta, shi kadai, kan mu haɗa shi da wani ba. In huwa illa dhikru lil alamin. Shi Qur'ani ba wani abu ba, ba wani abu ba ne face wa'azi ne ga talikai gaba ɗaya. Shi Qur'ani wa'azi ne. Allah kuma ya saukar da Alƙur'ani ne ye mana wa'azi. Faman sha'a minkum an yastaqim. Ba imani dole, wanda ya so a cikin ku, inji Allah tabaraka ta'ala, ya samu istiqama, ya kama hanya ta daidai, ya bi Allah yadda ya kamata. Idan ya bi Allah yadda ya kamata sai ga abu mai kyau. Don kuma ya bijire, ya ƙi bin Allah, hakika ba zai ga da kyau ba. Amma Allah tabaraka ta'ala ya ce to wanda ya so ya ga dama ya bi Allah, ya hau kan hanya madaidaiciya, sai dai wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ku ko kuna son abu ba ku isa ya faru ba sai Allah ya ga dama. Shine ubangijin talakai, shine Ubangijinmu gaba ɗaya. Saboda haka duk yadda kake son ka shirya, duk yadda kake son ka hau kan hanya, in Allah bai ga dama ba za ka hau ba. Duk yadda kake son ka shirya, in Allah bai ga dama ba za ka shirya ba. Saboda haka kullum ka roki Allah tabaraka ta'ala ya shirya ka, ka roki Allah tabaraka ta'ala kuma idan ya shirya ka ya tabbatar maka da shiryar, kar ya ƙwace maka wato shiryan a hannunka, kar ya ƙwace maka baiwa na shirya. Domin ita shiryan ita ce tafarki ta tsira a ran tashin alƙiyama. Duk wanda ya bi shiryan Allah tabaraka ta'ala zai tsira, wanda kuma ya guje ma shiryan Allah tabaraka ta'ala zai ga abin da ya aikata ran tashin alƙiyama. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana cewa ba yadda muke so ba ne, shi yadda ya ga dama ne haka zai faru. So saboda haka ka roƙa daga wurin shi. Idan kana tunanin ba akan shirya kake ba, ka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya shirya ka. Idan kana tsammanin kuma Allah tabaraka ta'ala lallai ya ɗaura ka akan tafarki madaidaiciya, to ka yi ƙoƙari kuma ka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da kai akan shirya, kar ya ƙwace maka wannan baiwa ta shirya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum yana addu'a, yana cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya Allah kai mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ka tabbatar da zuciyata akan yi maka bauta. Ya kasance yana yawaita wannan addu'a. Sai Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa takhafu ala nafsika ya Rasulullah, ya Annabi Allah, hadda kai ma kana jin tsoron wani abu a kanka? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mata man ya amanuni ya ibnata Siddiq, to ke yar Siddiqu sayyidina Abubakar Radiyallahu anhu arda, wane ne zai bani tabbas? Wa qulubul ibadi baina isbi'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Alhali zukatan bayi gaba ɗaya suna tsakankanin yatsu guda biyu cikin yatsotsin Allah tabaraka ta'ala, yatsu da suka yi kama da girman shi da falalan shi da ɗaukakan shi, ba mu san yadda suke ba kuma bai ba mu labari ba, amma dole mu yi imani yana da yatsu, amma kuma dole mu yi imanin ba irin yatsun 'yan adam ba ne, yatsu ne da suka yi daidai da girman shi da ɗaukakan shi, ba mu san irin su ba kuma bai ba mu labari ba. Abin da ya ba mu labari mu yi imani da shi kawai. Yuqallibu kaifa yasha, Allah tabaraka ta'ala jujjuya zukatun bayi yanda ya ga dama. Saboda haka dole ka roki Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da kai. Wannan sura tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, tana mana magana akan ran tashin alkiyama da ababe na firgici da razani da za su faru a wannan rana. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu aikata aiki na gari, kuma ya sanya mu ga sakamakon aikinmu na gari a ran tashin alkiyama. Zan dakata anan, wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له